Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A nan waje aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabta. A nan waje aka yi wa manzo Allah sallallahu aka sauko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi na farko. Kuma a nan wajen aka sauko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aya farko ta Qur'ani, wacce ake lakabi da "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq". Nan wajen shi ake kira da Jabalun Nur, wato dutsen Nur, kuma nan shine hanyar kogon Hira, gara Hira. Da haka yanzu zan je ina muku da gara Hira yake, ku zo mu je ku gani ta nan kogon. So mu je, ɗan uwa. Bismillah Allah. Kai, kaga wata baje, kai kai.
Wajen nan a matsayi ki wallahi, idan kana da kiba ma kada ma kai ƙoƙarin ma zuwa wannan wajen, dan makalewa za ka yi. Wallahi shi kan shawa dutsen ina fama da mura, na yi huta ya fi so uku. Wancan kan da na zo ban huta ko so ɗaya ba. To gashi na fito ta ɗaya ɓangaren, muna zuwa fitar da su ta sama, za ku ga suna turereniya, amma wallahi sai da muka saita su akan layi. Rayuwata ban taɓa ganin mutane masu taurin kai ba kamar 'yan Bangladesh nan da 'yan Pakistan. Ai kuwa da muka je sai da muka saita su a layi domin ma mu samu nan zan iya wannan turereniyar da su ba. Kuma an hana su yin sallah, amma wallahi sallah suke a ciki, ba sa jin magana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau ga ni kai tsaye a wajen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna. A nan waje aka sauko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi na farko, ana aka saukar da aya farko ta Alqur'ani, kuma sannan a nan aka yi wa manzo aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya zo wannan kogon sa ne, ya zo ya ibada. To gashi na zo na zauna inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna, kuma wannan wajen da ya tafiya tsakaninta da Ka'aba da Harami. To don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo kowa nan wajen, kuma Allah ya shi ba duk baki ɗaya, sai an jima.
Nan take na fara bin bango kamar kadangare ne sama. Wallahi wannan wajen da nisa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ƙoƙari, nan fa yake zuwa sannan yana samartaka ya zo ya ibada ya ɓuya. Mu kuma addini ya zo mana cikin sauƙi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Yes, bayan ne ka zuba ga ɗan rakiya ta nan a gefe, masha Allah.